Masana sun bayyana ƙarancin ganyayyaki da wasu 'ya'yan itatuwa da ake fuskanta da matsalar sauyin yanayi. Hukumar Raya Kogunan Haɗeja Jama'are ta ce gyaran hanyar ruwa daga dam ɗin Tiga zuwa tafkin Chadi zai taimaka wajen samar da tsaro da bunƙasa noma. Jimillar kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ta ciyo bashi don bunƙasa harkar noma ya kai dala miliyan 600. Daga ƙetare, wasu ƙasashe na ganawa a Brazil kan yadda za su inganta haɗin gwiwa a fannin makamashi da noma. To a cikin labaran muna tafe da rahoton hasashen masana yanayi da tasirinsa ga tsirrai da kuma rahoton farashi har ma da sauran rahotanni da ke da alaƙa da harkar noma. Masu saurare, Assalamu alaikum. Abdullahi Sani Doguwa ke tare da ku ta cikin labaran Himma na yau Litinin 16 ga watan Disamba shekara ta 2024, wanda ya daidai da 15 ga watan Jumadal Akhir na shekara ta 1446 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Daga nan Himma Rediyo, alfaharin manoma, mai yaɗa shirye-shirye akan mita 91.1 a zangon FM. Kanin labaran aka saurara. Kuma ƙungiyar da ke rajin kawo sauyi a cikin harkokin noma mai suna Network for Agricultural Transformation and Sustainability Initiative ta yi kira ga gwamnatin tarayya da na jihohi da su ƙara adadin kasafin kuɗin da suke warewa harkokin noma da kiwo. Wannan jawabi na ƙunshe ne a daidai lokacin da ƙungiyar ke ƙoƙarin shirya taruka don samar da hanyoyin inganta noma. Wakilinmu Sunusi Abdulrahman Ɗan Talata Fage ya halarci taron ƙungiyar da ta gabatar a nan Kano, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Taron, wanda kwamitin haɓaka al'amuran noma da kiwo na Network for Agricultural Transformation and Sustainability Initiative (NATSI) ta gudanar a ranar Lahadi, ya mai da hankali ne kan kira ga gwamnatin tarayya da na jihohi da su ƙara haɓaka yawan adadin kasafin kuɗin da suke warewa harkokin noma da kiwo don samun sauƙin al'amura ga al'ummar ƙasar nan, musamman ma manoma da makiyaya. Kan hakan, guda daga cikin jigon kwamitin, Abdullahi Shu'aibu Gundutse, ya bayyana makasudin kafa wannan kwamiti.
To gaskiya wannan ƙungiya tana aiki babu ji babu gani, ba dare ba rana, don tabbatar da ta tsara al'amura da mutane za su karɓi tsare-tsare na noman zamani, su dawo su shiga al'amuran noma gadan-gadan don samar da abinci ga wannan jiha ta mai albarka, da kuma samun abubuwa na bukatun yau da kullum, musamman ga masu gida da suke ciyar da iyalinsu. Sannan kuma akwai tsare-tsare na noman zamani da ya zo, noma daga gida, musamman abubuwa na kiwo da sauransu. Idan an duba yadda muka tsinci kanmu, muke ganin cewar ya kamata mu wayar da kan al'umma su shigo a karɓi wannan tsari na zamani na noma, don ita jihar Kano ta yi gogayya da sauran jihohi da kuma bangarori daban-daban na duniya.
Sai dai Abdullahi ya kara da cewa wannan wani ƙoƙari ne da kwamitin ke yi a zahirance don zaburar da gwamnatoci da hukumomi a fannin noma da kiwo ga manoman ƙasar nan.
Sannan kuma mu saka hannun gwamnati don ƙara yawan adadin kasafin kuɗi da take samarwa ga ɓangaren noma, da kuma bibiyar ita ɓangarorin gwamnatin ko hukumomin gwamnati don tabbatar da cewar wannan kuɗi da aka saka a kasafin kuɗi ga wannan hukuma ta ɓangaren noma, cewar an sakan musu don al'amuran gona ya tafi yadda ya kamata.
Wannan kwamiti ya ta'allaka ne iya jihar Kano ko kuma a duka jihohi?
Eh, to zuwa yanzu shi dai wannan kwamiti zai fara aiki a jihar Kano. Daga nan kuma insha Allah muna ƙoƙarin mu tabbatar da cewar ya faɗaɗa, ya shiga kowace jiha a Najeriya, ya zama na ƙasa baki ɗaya. In ma Allah ya karɓi niyyar mu, ƙoƙarin da muke zama cewar da reshe a kusan kowane ɓangare na duniya, ba Najeriya ba kawai.
A nata jawabin, mamba daga cikin kwamitin Khadija Abubakar Muhammad ta yi kira ga gwamnatoci da hukumomi da su ƙara ƙaimi wajen bunƙasa harkokin noma a Najeriya.
Wannan kwamiti da aka kafa domin encouraging gwamnati gurin haɓaka noma, domin an bar mu a baya, musamman ɓangaren arewacin Najeriya, mu ne kusan koma baya a komai. Yawanci ba mu fiye ɗauka abubuwa da muhimmanci ba, saboda haka shine muke so Wannan ƙungiya ta zama ta zaburar da gwamnati ta hanyar duk sanda za ta yi wani budget nata, ya zama na ta ba wa harkar noma wani percentage wanda za a samar da harkar abinci ya wadata a garin Kano.
Ta kuma hango nasara da alfanu da wannan ƙungiya ke burin cikawa ga al'umma, musamman ma ga 'ya'ya mata, tare da yin kira gare su da su rungumi harkar noma ka'in da na'in.
Muna kira ga al'umma da cewar ya kamata kowa ya fito noman nan, ba wai sai kana da fili babba tukuna za ka yi ba, a cikin gidanka ma, musamman mu mata, a cikin gidanka ma za ka iya zuwa ka yi noma, ba sai kana da wani kuɗi da yawa ba, ɗan abu kaɗan za ka iya farawa, musamman mu mata, za ka iya ɗan yin noman irin su tumatir, su salad, su albasa, ai ka rage wa mai gida wani abu. To saboda haka ina encouraging mata da al'umma ma gaba ɗaya a fito a yi wannan harkar noman. Wannan abun shine zai sa gwamnati in ta ga cewa da gaske muke yi mu ma ta tallafa mana.
A ƙarshe taron ya cimma matsaya kan ƙara shigo da wasu hukumomi na gwamnati da masu zaman kansu da ƙungiyoyin manoma da makiyaya na ƙasa don haɗa alaƙa ga ci gaban harkokin noma da kiwo a Najeriya, wanda aka fara yi a iya jihar Kano kafin tunkarar sauran jihohin ƙasar nan. Taron ya kuma samu halartar jami'ai daban-daban daga ɓangarorin gwamnati da hukumomi har ma da masu zaman kansu. Ƙarshen rahoton kenan, Sunusa Brahman ɗan Talata Fage a labaran Himma.
To an gaishe da Sunusi Abdulrahman ɗan Talata Fage da wannan rahoto.